Mai kallo, kana tare da Hausa Television a kan shirinmu na sallan Juma'a da muke kawo maka kowane sati. Yau kana tare da mu a masallacin Abossey Okai, inda Imamul Kulli, National Chief Imam, yake sayar da sallan Juma'a. Muna yi wa musulmin duniya barka da shiga sabon shekara ta hijira, wanda ya kama shekara 1442. Da fatan mun shiga wannan shekara lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan shekara, Allah tabbatar da mu a ciki. Wanda wannan rana ya yi daidai da 21 na watan Augustus na Nasara kenan, shekara 2020 miladiya na haihuwan Annabi Isa. Kana tare da Hausa Television, za mu kawo maka shirinmu na nan gaba shine sallan Juma'a. Za mu kawo maka hutuban National Chief Imam, sa'annan zai biyo da sayar da sallan Juma'a, sa'annan kuma za mu karbi gaisuwanku na barka da sallan Juma'a zuwa ga al'ummar musulmi a fadin duniya baki daya. Kana tare da mu a nan masallacin Abossey Okai wanda ke Greater Accra. Kuma in ka duba bayana za ka ga Engineers and Planners sun kawo mana ababen da shugaban kasa ya ce ya kamata dukkan masallaci da zai sayar da sallan Juma'a. Wannan shine Juma'a ta biyu wanda National Chief Imam yake sayar da ita bayan wurin wata 3 da aka yi lockdown, wurin wata 3 ko wata 6 da aka yi lockdown. To za ka ga, ga wannan abu na wanke hannu da Planners and Engineers suka kawo ma wannan masallaci saboda a tsaftace hannu kan a shiga masallaci. In kuma ka lura za ka ga ni wannan presenter na sa nose mask, wanda shi ma requirement ne, abu ne da ake bukata duk wanda zai shiga masallaci ya sayar da sallar Juma'a ya kokarta ya sa abin da zai tare hancin shi saboda wannan cuta ta coronavirus da ta addabi al'umma baki daya. Allah ya kare mu gabarin wannan cuta. To, ba da batin lokaci ba, mai kallo, kana tare da Hausa Television, muna tare da ɗaya daga cikin kwamitin wannan masallaci mai albarka wanda za mu dan tattauna da shi. Barka da zuwa kan Hausa Television.
Barka ka dai, dan uwa nawa Hausa Television. Ya ce tun da shugaban ƙasa ya ce wannan cuta na coronavirus ya zama lazim ne da kowane ɗan mutum kai hannu da hannu da ɗan uwansa. Ya zama lazim ne in za ka shiga wuri ko da sa'a 10 ne ka ɗan wanke hannunka. To shi aka kawo mana wannan Veronica bucket nan ɗaya ɗaya 19. Cikin yardan Allah yanzu nan in kun kewaya masallaci gaba ɗaya, farfajiyar masallaci duk mun kewaye shi da Veronica bucket. Kuma yanzu nan magana da nake yi, in ka shiga cikin masallaci ka iske kowa na zaune cikin masallaci, in ba tare da nose mask ba, ba za mu yadda ka zauna cikin masallaci ba. Ina je a takaice jawabin da zan iya in bayar da Hausa Television kenan.
Mu ji tsoron Allah. Mu kiyaye sabon Allah. Mu tuna razana, babban razana ran tashin alkiyama. Abin da muka faɗan ga akwai wa'azi mai girma a ciki ga wanda ke da hankali ko wanda ya karkatar da jinsa, ya karkatar da jinsa zuwa ga wa'azi, alhalin yana falke, zuciyarsa na falke, alhalin yana halar ƙarfi, zuciyarsa yana halarce. Ya zo a cikin hadisin Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce, ku zama baki a cikin duniya. Mu riƙi masallaci gidanmu, gidajenmu. Mu saba ma kanmu tausayi ma juna.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
To mai kallo, kana tare da Hausa Television, mun gama kawo maka hutuba na sallan Juma'a na National Chief Imam a Abossey Okai kenan, jihar Accra. Kuma za mu kawo maka gaisuwan barka da sallan Juma'a. To muna tare da babban bakonmu, wannan coordinator ne na tashar Hausa Television. Za mu tambaye shi wasu dai tambayoyi guda biyu kamar haka. Bayan dawowa da wannan sallan Juma'a, me ya sakonka zuwa ga al'ummar musulmi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar na kuka sani, ni ne Muntala Garba Karki, an fi sani da Alhaji Ngon Karki, coordinator kenan na Hausa TV. Ina jin farko dai mun gode da Allah da sabon shekara da muka shiga na Muhammadiyya, yau kwana 2 kenan na Muharram. Muna gode da Allah da samun wannan shekara. Sannan yau kuma Juma'a na biyu kenan da aka dawo da sallan Juma'a, wannan yake an fidda wannan wato izini na a dakatar da sallah saboda cikowan mutane. Gwamnati ya ɗauke sallah na biyu kenan da aka yi da Abossey Okai. Muna gode da Allah akan haka. Akan kuma muna gode da kuma sauran Juma'a da muka jajje wanda yake da ba a sallah nan Abossey Okai, mun je mun ziyarce su, mun kawo kuma muka kawo su kan Hausa TV. Muna gode da limaman yadda taimako da suka muna, muka samu wannan coverage kuma muka yi. Akan haka muna gode da dukkan jama'a waɗanda suna kallon mu a wannan lokaci na Hausa TV. Sannan muna da gaisuwa na musulmai duka, muna muku barka da shekara. Kuma akwai muhimman wato abu da yake ana yi cikin wannan shekara na Muharram, na sabon shekara da muka shiga na Muhammadiyya, shine azumi da ake yi na Ashura da Tashura. Wannan yake azumi ne na kwana 9 da 10 na wannan wata, shi kuma yana da muhimmanci jama'a kula a yi wannan azumi, kamar yadda tarihi ya kawo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi na kwana 9, ya ce in Allah ya yarda, ya yi na kwana 10, ya ce in Allah ya yarda in ya wani kai wani shekara ya yi 9 ya yi 10. Allah bai sa ya ga wannan shekara ba. Shi yasa shine maluma suka ce mu ɗauki wannan azumi yana da muhimmanci, ya zama sunna kenan na Annabi. Akan haka kuma tunda mun shiga sabon wato shekara, ba wani magana da damu shirye mu yi gaisuwa da dukkan musulmai, wato muna musu barkanmu da shekara.
Barka ka dai. Kuma shiganmu da shekara, musulmai mu kula, wannan wata da muka shiga na Muharram shine watanmu mu musulmai, amma mu yawanci mun sake mun ɗauki wata na Turawa. Yana da kyau saboda inda muke yau secular wato state muke, mun haɗu ne kuma da shi muke harkar mu, amma kamu yadda namu na musulunci na watanmu, wato na kalanda mu na musulunci, saboda yana da muhimmanci kamu zamanto watanmu na musulunci she watan azumi dai zama muna wata na wanda yake ana kidaya, wanda yake she zama muna kuma wato gaddame gaddame. Amma in aka fara tun daga yau Muharram aka ana kidaya, ina jin in ya kai Ramadan bai zama muna wato gaddame gaddame, wanga maluma ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Muka ɗauki tun yanzu aka fara kidaya ya taimake mu. Shawarar da muke so mu bayar kenan ga malumman mu da shagabannin mu da sarakan mu da mu kuma mabiya, mu kuma in muka yi haka saboda mu ba su shawara, mu kuma limaman mu da sauran sarakuna duka su biye kan wannan. Wasu suna yi, wasu kuma kokarta a yi. Yasa ba abin da damu shirya mu ce muna da dukkan musulmai na duniya, na Ghana, na ko ina, muna musu barka da shekara. Allah maimaita muna, Allah ba mu albarkacin wannan shekara da muka shiga. Ba mu manta da kuma wannan TV station Hausa TV, Allah ya kara dawwama da shi, Allah ba mu sa ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasararsa, Allah ya ba mu sa abin da muke nema mu ci da wanga television. Allah mu roƙe ka cikin gaggawan lokaci, Allah ka bar mu ci da wannan, Allah ka bar mu ci duk wanda zai kawo mana wani cikas a cikin wannan television namu Hausa TV. Allah mu roƙe ka, Allah ka tura mana shi a can. Duk wanda zai kawo mana wani alkhairi da ci gaba a cikin wannan television namu Hausa TV, Allah ka kawo mana shi kusa, Allah ka kawo mana da shi. Mu duka da muke ma'aikatan wannan television kuma Allah mu roƙe ka, Allah ka biya mana bukatanmu, ka ba mu kuma ƙwari da himma da lafiya da zai ke damu yi wato aiki na wannan TV. Ba komai muke yi ba, muna taimakawa ne yadda damu mu ma musuluncin mu ya ci gaba a gani kuma duk duniya. Yasa akan haka nan tsaya nan. Haza wassalam, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai kallo, kana tare da Hausa Television, mun kara kawo maka shirinmu na yau shine sallan Juma'a. Kuma muna taya dukkan musulmi na fadin duniya barka da shiganmu sabuwar shekara ta hijira ta Muhammadiyya, da fata wannan shekara alkhairan da ke ciki Allah ya tabbatar da shi baki ɗaya, mu duka Allah ya sa mu dace, sharrin da ke ciki kuma Allah kiyaye. Hausa Television tana kokarta kawo muku shiri na wannan sallan Juma'a. Ka kasance tare da Hausa Television, za mu ci gaba da kawo maka wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko dai sunana Mai Kano Jikan Malam Sharubutu a kasar Agana, Ghana. To, gaskiya fi sabilillah yau mun yi sallan Juma'a tare da National Chief Imam of Ghana. Gaskiya Juma'a ya yi kyau kuma an zo yadda muke son a zo. To, amma yanzu abin da yake faruwa ne, National Chief Imam of Ghana muna mai barka da Juma'a, da duk familin Sharubutu gabaki ɗaya muna gaishe su. Kuma duk wanda ya kasance musulmi a kasar Ghana ya zo ya sallan Juma'a a yau, muna mai barka da Juma'a. Da sauran sarakanmu kamar sarkin zangonmu, zangon Sabon Zango, Allah ya ɗaukaka kwanakinsa, Allah ya bashi yawancin rai mai amfani da lafiya.
Ina gaida Chief Imam na farko da sauran jama'a duk da suka zo nan sallah yau. Mun shiga sabon shekara, Allah ya sa, Allah ya gyara lamari. Zaben da za a yi Ghana nan, Allah ya kawo lafiya, a yi lafiya, a gama lafiya. Allah ya tausar da zuciyar duk jama'a. Allah ya sa kowa ya dogara da matsayin shi da Allah ya bashi. Alfarman manzon Allah da Qur'ani. Mutanen Sabon Zango da iyayena da yan uwana duka da suke Sabon Zango da Nima da Shukura da Zango da Dakuma, duk ina musu gaisuwa na alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Allah kai mu sabon shekara kuma sha lafiya. Allah ba mu arzikin da ke cikin wannan shekara. Allah sa kowa ya rabu da wahala, ya rabu da bacin rai. Alfarman manzon Allah da Qur'ani. Kuma yan gidan TV Hausa, muna muku murna da samuwanku a Ghana, saboda alheri ne. Yanzu wanda duk bai jin Hausa yake jin Hausa, tun da za a bude talabijin nan zai so ya ji abin da za a faɗi. Alfarman manzon Allah, saboda samuwan Hausa a faɗin duniya, tun da Hausa ya shiga duniya gaba ɗaya, ko ina ana Hausa. Saboda shi muke mun ji daɗin ku kwarai kwarai da yau Allah ya ba ku fahimta da ilhama da basira da kuka bude wannan gidan rediyo. Shugabannin kuma Allah ya taimake su, masu Sponsor kuma Allah kara musu ƙarfin gwiwa na yi alfarman manzon Allah da Qur'ani. Allah muna arziki gaba ɗaya. Allah ka nisanta mu da talauci, Allah ka wadata mu, Allah ka faranta muna.
Mu subscribe, sa'annan mu like, mu comment, mu share. Ni ne Muhammad Mudassir Bamba wanda ya kawo muku wannan shiri ta sallan Juma'a. Mu waye lafiya.